Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 16.
To me zaki ci a kawo miki? Daddy ya ce zai kawo min donut da kuma cake. Ka kira shi don Allah ka ce ya kawo min. Ta ƙarashe maganar wasu hawayen sakarci suna bin kuncin ta zirir. Yana aiki yanzu, amma idan kika ci abinci zai kawo miki idan zai dawo. To ai babu daɗi ne. Da mamaki ya kai cokali ɗaya bakin shi, sai ya ji akasin abin da ta faɗa. Wannan ne ba daɗi, Raina? Taɓa ki ji. Kawar da kai ta yi, tana ƙara gudun hawayenta. Ni dai bani so. Ya sauke numfashi. Dole ne ran mahaifiyarta ma ya ɓaci, amma barinta da yunwa ba shine maslaha ba. To in barbaɗa mana nama a kai sai mu ci tare? Sai da ta ɗan tsaya tunani kafin ta gyaɗa kai. Ya ɗauko ledar da suka zo da ita, sannan ya ciro kwanon Samirar da ke ɗauke da nama da cincin. Ya ɗibi dambun nama mai ɗan yawa ya saka a kan abincin ta ya cakuɗa kafin ya kai lomar farko a bakin shi. Taɓa ki ji, ko ya yi miki ko kuma a ƙara. Jan hanci ta yi, kana ta gyaɗa kai. Ya yi, yawwa, idan kika cinye har cincin zan baki mai daɗi sosai, sai kunnen ki ya tsinke. Ya ce domin ya lura tana son kayan zaƙi. Kana ya ciro hankici daga aljihunsa ya shiga share mata fuska, har ma da majinar da ke kan hancinta. Sannan ya miƙa mata hankicin. To riƙe mana wannan. Babu musu ta karɓa ta riƙe. Tana cin abincin yana share mata baki da bata ruwa, har sai da ta tada abincin da ke cikin bowl ɗin tas, sannan ta saki 'yar ƙaramar gyatsa. Fitowar Hajiya Fauziya sai kawai cin karo ta yi da plate ɗin wayan. Wasa-wasa lokaci ya tafi. Lokacin da Yasir yake ganin zaman gida ya yi masa yawa ya tafi. Lokacin da Hajiya Fauziya ta ɗauka na jinyar Raina ya tafi. Lokacin da Alhaji Tahir ya ɗauka na jiran amincewar Alhaji Abdu akan sabon kasuwancinsu shi ma ya tafi. Kusan za a ce abubuwa da yawa ne suka faru a rana guda, amma kuma a lokaci mabambanta. Kai kawo yake a cikin ofis ɗin yana kallon agogon da ke manne a bango, da wanda yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa, da kuma wanda ke kan fuskar wayarsa. Tun lokacin da ya yanke shawara da zuciyar shi, da ilimin shi, da kuma experience ɗin da yake da shi na shekara da shekaru akan harkar samu da kuma sarrafa kuɗi. Hankalin shi ya samu guri ya kwanta kamar tsumma a randa, domin yana da tabbacin sai ya yi dariya ma Alhaji Abdu. Kuma zai goranta masa rashin amfani da damar da ta zo har cikin tafin hannunsa kuma ya bari ta suɓuce masa. Sai dai a yau da lokaci ya karato, a maimakon ya samu kanshi da murna sai kuma fargaba ta zo ta shanye shi. Baya son zana ko ɗigan shakku a kan zuciyarsa, amma kuma yana tsoron hasashen Alhaji Abdu ya zamo gaskiya. Cikin sabo da hanzari dogon hannun agogo ya tsalle a kan lamba ta 12, yayin da shi kuma guntun hannu a kasalance ya yi nuni da lamba ta 10 daga nesa. Lokacin da suka bashi ya cika. Numfashin Alhaji Tahir ya ɗauke cak na sauran sakonnin da suka ratsa har sai da saƙon imel ɗin da yake jira ya shigo a lokaci ɗaya da wani irin saƙo wanda ya bayyana sunan ɗaya daga cikin bankunan da yake amfani da shi a fakaice, kafin ya koma sama ya ɓuya zuwa lokacin da mai buƙatar saƙon zai tilasta shi ya janyo shi domin ya duba. Sai kuma ya tsaya mishi, kunnuwan shi suka daina jin wani abu bayan bugun zuciyar shi, idanun shi suka daina ganin komai bayan wayar da take hannun shi, yayin da yatsan shi ya danna akan saƙon imel ɗin ya buɗe, sannan ya shiga karanta abin da aka rubuto masa. Bai gama yarda da abin da ya gani ba har sai da ya janyo saƙon ɗazu da aka yi masa ƙwalele ya shiga ciki. Idanunsa suka yi arba da maƙudan kuɗaɗen da suka shigo akawunt ɗin shi, dala miliyan 150. Jiri ya ji kamar yana shirin ɗibar shi. Ya dafa jikin teburin gaban shi amma bai zauna ba. Sake karanta yawan kuɗin yake yi, yana jin wani irin diri a cikin kanshi. Ba don bai taɓa samun kamar hakan ba, amma ko a shekara ribar duk wani reshe na TK Kingdom idan aka haɗa ba za su yi hakan ba. Kuma ba nashi shi kaɗai ba ne, har da sauran mutane waɗanda suka saka hannun jari. Amma a yau a cikin watanni 3 kacal ya samu ribar dala miliyan 100 ba tare da zufar shi ba, wanda idan aka juya shi a zuwa naira to biliyan ne da ɗoriya mai yawa ya samu a ɓagas. Sai kawai ya shiga karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil a kan harshensa, domin tabbas yana buƙatar natsuwa ta dawo zuwa gare shi. Ruwa ya sha kana ya samu guri ya zauna ya danna lambar Fauziya. Har ta shiga bugu ɗaya sai kuma ya saurin yankewa kafin ta kai ga ɗauka, ya mai da kiran zuwa ga Alhaji Abdu, domin so yake yi ya nuna mishi ɓacin ran shi, wanda ya hana shi shiga da dala miliyan 200 kamar yadda ya yi niyya. Ƙarshe dai da ya gaji da jiran sa ne kawai ya shiga da dala miliyan 50 a asirce, gashi kuma ta hayayyafa har da jikoki. Sai da ya kira har sau biyu ba a ɗauka ba.
Na ukun ma ya kusa tsinkewa kafin Alhaji Abdu ya ɗauka tare da yin sallama, muryar shi a sanyaye. Wa alaikum salam. Abdu, dama sai da na gaya maka. Furo. Malika ta rasu Tahir. Yanzu za mu kai ta makwancinta. Ya faɗa muryar shi na karyewa. Idan na dawo za mu yi maganar ko ma menene, ko kuma zuwa gobe ma, ko an jima da safe. Idan za ka iya jira fa amma. Abin da bai taɓa gani ba a rayuwa shine ganin rikicewar Alhaji Abdu. Duk tashin hankali da kuma bala'in da za su yi sai dai ka yi ka bar shi. Amma yau gashi ya gani. Ina hanya nan da awa 1 insha Allahu. Shine abin da ya ce. Amma baya da tabbacin Alhaji Abdu ya ji abin da ya faɗa saboda katse kiran da ya yi. A gaggauce ya kira Hajiya Fauziya ya sanar da ita su shirya za su wuce Nijar a yanzu. Ajiye wayar ta yi tare da duban Raina da ta ƙwace gilas bawal da ke hannun mama, wanda ke ɗauke da bota da kuma shiga a ciki tana faman juyawa. Yarinyar da idan aka ce mata miƙo kaza sai ta kawo maka uzuri guda 50, kuma idan ba jan ido aka yi mata ba ba za ta miƙo ba. Raina ba ta aikuwa, ba ta aikatuwa, sai dai idan buƙatar ta ce ta tashi. To fa a nan kan ba ta da nauyin jiki. Domin a yanzu ma hatta da makaranta ta ƙi zuwa fir, wai a cewar ta ƙafafunta ne suke yi mata ciwo, kuma ubanta ya biye mata. Ƙafar da har Indiya suka je, suka shafe tsawon lokaci a can. Aka yi mata aiki sosai saboda kada idan ta gama warkewa ya bata tabo mai yawa. An ƙarashe third term lokacin tana tsaka mai wuya, amma haka aka cinye farkon first term da kuma second term, har wani third term ɗin ya sake zagayowa ana shirin exam. Amma bai fi na sati 2 ta je school ba a cikin shekara guda. Islamiyya kan ba a magana, dama ba ta shiga da wuri, gashi ya hana a taɓa ta. Domin haka babu abin da ta iya bayan Fatiha da kuma ƙula'uzai, shi ma ita ta kai zuciya nesa ta koya mata a gida. Shi ne mai ciwon kafa ta ji ana zancen za a yi kek ta baje akan kicin island tana buga bota da siga kamar Allah ne ya aiko ta. Sai mama ta koma kallon ta kawai ta yi shiru a gefe. Ki sauka ki wanke hannunki, za mu yi tafiya da Daddy. Fauziya ta ce domin ba ta son yin doguwar magana saboda saƙon mutuwar da ta samu. Da murna ta dangwarwa da mama bowl ɗin, sannan ta taka kujera ta sauka, domin ta san duk inda za a je da Daddy to fa inda za a ji daɗi ne. Aina'u, don Allah bi take haɗa musu kayan su kala ɗaiɗai ko kuma biyu. To anti, Aina'u ta amsa. Har ta juya za ta tafi sannan ta sake kiranta. Ba masu ado sosai ba, ɗan na canzawa kawai. Nan ma da to ta amsa, sannan ta tasa ƙeyar Raina zuwa ɗakin kwanansu ita da mama. Ta ɗauko 'yar madaidaiciyar traveling bag ta shiga zaɓar musu kayan. Karan tsaye Raina ta yi mata aka, ita sai wanda take so za a saka daga cikin jerin gown ɗinta kuma. Share ta kawai Aina'u ta ci gaba da aikinta. Sai kawai ta saka mata rikici tana jawo gogaggun kayanta da suke ninke ta fara fatali da su a tsakar ɗakin. Hajiya ƙarama, dan Allah ki bari, ta ce cikin ƙosawa kamar za ta yi kuka. Sannan ta fara mai da kayan bayan ta barta ta zaɓi wanda take so ɗin, ta haɗa wanda ya kamata a ciki. Hankicif ne ya faɗo. Aina'u ta ɗauka za ta mayar, Raina ta yi saurin faucewa daga hannunta. Ta tuna da mai shi, kuma tun wancan ranar anti take ajiye da shi akan idan sun sake zuwa za a mayar masa da shi. Domin hankicin ɗin na Yasir ne wanda ya dinga share mata baki a ranar da ya bata abinci. Jikin jakar kayansu ta tusa da nufin idan sun fita sai ta ce ma Daddy za ta je gidansu ta mayar masa. Da wayar Saudat yake magana da abokin shi, wanda suka yi fefa tare, sannan shi ma ya ci JAMB da WAEC, wanda sakamakonsu sun daɗe da fitowa har ma an fara sakin sakamakon NECO ma. Kuma tare suka je suka yi physical screening a ABU tunda zancen University of Ibadan ya gagara. Kamal ya buga ya buga amma abin ya fi ƙarfin shi. Don haka da ya ga babu sauƙi sai Allah shine ya shafa ma kanshi ruwan sanyi ya bar komai a hannun Ubangiji. Gwanda ma Yasir ɗin ya zauna a gaban idanun shi su yi karatun zai fi masa kwanciyar hankali. Ta ɗaya layin aka ce da shi, yanzu na gani, kai ma ka je ka duba. Na taya ka murna Muhammad, zan duba ni ma yanzu zan kira ka. Da wannan suka gama kiran ya ajiye ma umman tashi wayar tata. Sannan ya sanar da ita cewa zai je cafe ɗin da aka buɗe mishi email a duba masa ko an turo masa da admission letter. 500 ta bashi, ya canza takalmi daga slippers ɗin kafar shi zuwa wani kana ya fice daga gidan. Ya ɗauki kamar minti 40 kafin ya dawo riƙe da takardu guda biyu a hannun shi. Ƙwalla ce ta cika idanunsa. Umma, gashi sun turo mini, sun amshe ni a matsayin ɗalibin su Umma, kuma sun bani course ɗin da nake so. Da murna ta miƙe ta tunkaro shi, yana tsaye a gurin amma ya gagara motsawa. Don haka ta amshi takardun da ɗan guntun turancin da ta iya ta duba. Masha Allahu, alhamdulillah. Addu'a ta yi mishi sosai, tana mai saka mishi albarka.
Sannan ta ce je ya gwada masu Daneji da kuma gidan Liman, domin ko da yaushe tambayar su kenan akan makarantar shi. To ki riƙe min wannan Umma, sai in je in gwada musu ɗayan. Ya ba ta ɗayar takardar da ke hannunsa. Wannan kuma na menene? Ta tambaya tana dubawa ko shi ma za ta gane. Bayanin registration ne a jiki, da kuma kuɗin da za a biya. Kuma har nawa? Ta buƙata. Dubawa ya daga kuɗin makaranta da hostel da sauransu. Ya kalle ta. Umma, da yawa fa. Karɓar takardar kawai ta yi, tana irga yawan zero ɗin da ke jikin total ɗin. Miliyan 1 nake gani. Haka ko nawa? Ta ce cikin tsananin kaɗuwa. Ya karɓi takardar domin sake tabbatarwa. Kana ya saki murmushi. Haba miliyan, 100,000 ne fa da 18, amma banda kuɗin su hostel da kuma abubuwa. Jinjina kai ta yi. A zuciyarta tana addu'ar insha Allahu ba zai gagara ba, domin sun daɗe suna tarawa, amma kuma zancen wani hostel kam sai Kamal ya dawo, domin da shi ne ya kamata su sake shawara. Ciki aka wuce da Hajiya Fauziya, shi kuma Alhaji Tahir ya tsaya a waje wurin karɓar gaisuwa tare da Alhaji Abdu ɗin, wanda ya gama yin sukuku, har magana tana neman gagarar shi a yanzu. A yanzu da ya je ya saka Malika a rami da hannun shi mutane suka taya shi rufe ta, ya tabbatar da cewa ya rasa ta kenan har abada. Kuma shi da Aisha sun yi rashin da zai iya sauya ƙaddarar su baki ɗaya. Kukanta shine abin da ya fara riskar su da shigar su falon. Tana yi tana kiran Momi. Makale take a jikin ƙanwar mahaifiyarta wadda ita ma kukan take yi, ballantana a samu ta lallashe ta. Gashi an yi an yi a raba su, amma abin ya gagara. Amma me yasa za a faɗi mutuwa ma yarinya ƙarama haka? Fauziya ta koka cikin rashin jin daɗi tana ƙoƙarin jawo Aisha jikinta. Ganin ita ce yasa ta yarda ta zo ta kwanta luf a jikinta. A gaban idanunta Allah ya ɗauki ranta. Allah ya ji ƙanki. Lallai Malika, ashe wannan kwanciyar ba ta tashi ba ce. Cewar ƙanwar mahaifinsu, tana fashewa da kuka. Sai ita ma Aishan ta sake fashewa da kuka tare da ɗagowa. Anti, don Allah ki kai ni gurin momi na please, bata mutu ba, bacci fa ta kwanta, idan na je gurinta za ta tashi. Har yanzu Aisha ta yi yarinta da sanin mutuwa, amma sun riga da sun fahimtar da ita. Babu ƙaryar da za ta iya yi domin ta rufe mata hakan, sai dai kawai ta kwantar mata da hankali. Kitson da ya sauko kan fuskarta ta mayar baya ta share mata hawaye da hannunta. Wani kukan ya fi gaban tishu. Ki yi haƙuri darling, kin ji? Za mu je gurin momi, amma sai kin daina kuka. Lakanin da ta yi amfani da shi sai ya tuna mata da Malika. A ko'ina a gaban kowa takan kira ta da hakan. Amma ga shi mai yanke ƙauna ta taɓa ta, ta raba ta da gudan jininta. Ɗan ƙaramin farin hannu suka ga ya miƙo hankici navy blue da kuma ratsin green a ciki, alamun zai goge mata hawayen. Ta yi saurin kawar da fuskarta tare da matsawa daga jikin Raina. Stop crying, please friend. Raina ta ce ita ma idanunta na kawo ruwa. Ita a lissafinta Aisha ƙawarta ce, tunda dadinta yana yawan zuwa wurin nata daɗin a Najeriya, sannan mominsu ma suna zuwa gidan juna. Don haka Aisha ƙawarta ce, sai ta ƙara matsawa kusa da ita da hankicin a hannunta. Aisha ma ta yi saurin sake jan baya. Ita kuma a nata lissafin har yanzu ɗan uwa namiji take so, ba ta son mace. Kuma idan ta yi ƙawance da Raina shi kenan, anti ba za ta kawo mata brother ba, don haka take share su ita da maman ma. Ki bar kuka kin ji, please. Zuwa yanzu S ɗinta ta fara fitowa, amma irin mai cika bakin nan ce, domin sai ta fusge ta da ƙarfi. Don haka miyan bakin ta ya tsarta akan fuskar Aisha. Sai ta ƙwace hankicin ta goge fuskar ta da shi, sannan ta dunkule shi a hannunta ta kwanta akan saman cinyar Hajiya Fauziya tana ajiyar zuciya. Raina kuma ta rasa yadda za ta yi ta karɓi hankicin ɗin Yasir daga hannunta, tunda ita ma ba nata ba ne ba. Daga kai yayi ya kalli girman jami'ar bayan saukar shi daga kan mashin, shi ma yanzu ɗalibi ne a nan. Goye yake da madaidaiciyar jaka a bayansa, sai kuma green file a hannunsa wanda ba zai iya samun shiga jakar ba saboda ya fi ta tsayi. Ɗalibai ne kala-kala, maza da mata, musulmai da kuma arna, sabbin zuwa masu riƙe da fayil irin nashi da kuma gabatattu, sai kuma motoci da napep ɗin makaranta da ke shigar da wasu ɗaliban ciki. Ko ƙafarsa bai ɗaga daga gurin ba ya ji sallamar wata daga bayan shi. Ya fahimci yana tsaye akan hanya, don haka ya matsa ta wuce, amma sai ta dawo gaban shi ta tsaya, ita ma tana ɗauke da fayil irin nashi, amma kuma nata kalar blue ne. Ina kwana? Baka gane ni ba ne? Murmushi ne kwance akan fuskarta. Ga ƙawayenta da suke tare sun ja gefe suna jiranta, gaba ɗaya idanunsa a kansu. Don haka ya saki ƙaramin murmushi shi ma, saboda kada ya dizga ta. Yi haƙuri, fuskar ce ta ɓace min.
Ya ce babu yabo ba fallasa. Ɗaga gira ta tare da matse bakinta a yangance. Kai da wani abokinka kuka kai ni department ɗinmu lokacin da muka zo physical screening, amma har ka manta. Abokin shi dai ya raka ta, amma shi har nuna waye ba zai raka ta ba saboda ba za su ɓata mishi lokaci ba. Domin lokacin abokansu da suke gurin sun faɗa musu cewa gurin akwai layi. Sai kawai ya ce da ita, "Oh, aya, ya kike?" "Lafiya lau," ta amsa tana wani kashe murya, sannan ta ƙara da, "Kada in ɓata maka lokaci, mu shiga ciki." Kallon ta yayi saroro, a ran shi yana ayyana, hauka take yi za ta sa shi jerawa da 'yan mata, ita ma ya yi imanin ko sunanta bai sani ba. "No, ina jiran abokina ne bai ƙara so ba, ku yi gaba kawai kada in tsayar da ku." Bata ji daɗin abin da ya yi ba, domin tana ganin shi ta ce ma ƙawayenta da ta yi a zuwanta ɗaya makaranta cewa shi abokinta ne. Amma bata bari ɓacin ran ya fito akan fuskarta ba. Sai ta ciro wayar ta iPhone daga cikin ƙaramar jakarta, sannan ta miƙa mishi. "To gashi, ka saka min lambar ka, idan mun gama sai in neme ka." Kallon wayar yayi zuwa kan fuskar ta kai tsaye ce, "Ba ni da waya." Ba zallar ƙawayenta ba, har maza guda biyu da suka zo wucewa ta bayansu sai da suka juyo suka kalle shi. A daidai lokacin Muhammad ya ɗora hannu a saman kafaɗar Yasir yana cewa, "Abokina, na iso, mu je." Sai kuma idanunsa ya sauka akan fuskar yarinyar da take a bayansa, ya washe baki yana faɗin, "Sumi, ke ce?" Bata kula shi ba, ta karɓi wayarta daga hannun Yasir ɗin cikin ɓacin rai. Bata taɓa haɗuwa da ɗan rainin hankali irinsa ba. Ta juya ta yi gaba abinta, ko bin ta kan ƙawayen nata bata yi ba. Amma haka suka rufa mata baya. Shi kuwa Yasir an bar shi a tsaye kasake domin bai ga abin da ya yi ba. Gaskiyar shi kawai ya faɗa mata, saboda ba shi da wayar. Hannun Muhammad da ke kafaɗar shi ya fara saukewa yana ɗan hararsa. Kana ya ce, "Mu fa yanzu ba 'yan sakandare ba ne." Baki Muhammad ya taɓe tare da faɗin, "Sorry, let's go." Suka jera a tare, suka shiga makarantar bayan sun gwada ma security admission letter ɗinsu, wanda aka ba su damar wucewa. Student market suka fara zuwa domin su bayar da kuɗin makaranta a biya musu. Shagunan sun riga da sun cika da wasu ɗaliban, don haka suka tsaya a wurin waɗanda suka baza na'urorinsu a tsakiyar fili, sai kuma manyan lemomi waɗanda suka yi musu rumfa. Suka yi sallama tare da zama a wani benci. Saitin wata budurwa da ita ma ta zo tana registration sai faman yauƙi take yi kamar karkashi. A nan suka zauna. Bai bi ta kanta ba, domin bai ma lura da ita ba. Suna taɓa hira da Muhammad jefi-jefi. Sai ya yi ƙasa da murya tare da raɗa masa cewa, "My friend, kalli zillaziya a gabanmu don Allah." Zai ɗago ɗin kamar yadda ya ce, sai kuma ya danne kafaɗar shi tare da faɗin, "A fakaice fa, kada ka yi ta gane ta raina mu, please." Bai damu ba, ya ɗago ya dube ta, aiko suka yi ido huɗu. Fara ce tas, kuma tana da kyan fuska irin na Fulanin usuli ɗin nan. Amma bayan nan bai ji ta wani burge shi ba. Mummunan hararar da ta watsa mishi ya saka shi tamke fuska ya mayar da hankalin shi wani wuri daban. Cikin rashin sa'a kuma duk ɗagowar da zai yi sai sun haɗa idanu da ita, kuma bata fasa hararar shi ba. Shi ma sai ya sha kunu kawai. Sai da aka gama da wata mai niƙaf kafin nan aka zo kanta. Tana ba da bayaninta amma kamar ba ta son bayarwa. Amma shi mai shigarwar sai wani rawar ƙafa yake yi. Da ta gama ma cewa ya ta bar kuɗin aikin nata domin ya yi mata a kyauta ba sai ta biya ba. A yatsune ta ciro miƙaƙƙun 'yan dubu-dubu guda uku ta zuba mishi a wurin ta gaba abinta. Bai damu ba domin ya ɗauki lambar wayarta akan profile ɗinta. Ya juyo kan Yasir yana kallon su. Da Muhammad aka fara kafin a zo kan Yasir ɗin. Ya ba shi kuɗin da ya zo da su ya irga. Sannan ya ce masa saura 1,500 kuɗin generating RR da kuma registration ɗin shi har ma da shirya mishi profile ɗin shi. Bai san wannan ba, amma cikin sa'a akwai wasu kuɗi a jikin shi. Don haka ya cira ya biya. Aka gama komai aka yi printing aka basu, daga nan kuma suka wuce zuwa department ɗinsu. A nan ne suka biya department due sai kuma kuɗin SUG. Kafin wani lokaci Yasir ya cire ₦15,000 waɗanda bai san da lissafinsu ba, wanda ɗaya ne daga cikin kuɗin da ya yi koyarwa a Islamiyya. Ba don Allah ya taimake shi ya yi tunanin zuwa da kuɗi ba, bai san yadda zai yi ba. Cafeteria suka je cin abinci. Jin kuɗin siyan plate ɗin abinci ya sa ya gwammace ya siyi egg roll da kuma pop cola, suka sami inuwar benci suka zauna. Daga nan ne bayan sun ci suka wuce masallaci suka yi sallar azahar. Zuwa lokacin har ya fara jigata domin bai ɗauka ɗawainiyar ta kai haka ba. Daga nan suka wuce wurin biyan kuɗi domin biyan kuɗin da za a caje su gaba ɗaya na makaranta. Dogon layin da suka gani yau ɗin ya ƙara sanyaya musu gwiwa.
Amma haka suka jona a kusa da sababbin zuwa suma, domin Muhammad ya ba da shawarar su tafi gida su yi sammako gobe, amma ya ga gwanda su gama baki ɗaya kawai su huta. Zaune a gefe idanun shi suka hango mishi Sumayya da mabiyanta, sai mamaki ya kama shi, dalilin da ita bata shiga layi ba. Amma babu daɗewa ya samu amsar da yake nema, yayin da wani saurayi ya ƙaraso da receipt ɗinsa a hannunsa, wanda ya shiga gaban wasu ya karɓo musu. Wato har a tsakanin ɗalibai ma akwai connection, idan kana da ƙafa babu abin da ba za ka samu a cikin sauƙi ba. Sai dai saurayin daga ganin shi ba wai sabon ɗalibi ba ne, saboda ya ɗan manyanta, ga kuma ID card da ke sakale a wuyansa da tambarin SUG wanda aka rubuta "How may I help you" a jiki. Abin da Yasir ya fahimta shine taimakon na masu tozali ne ko kuma masu ido da kwalli.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.